Al'umma ku zo yau ga wata cibiya, in muka bi ta to ba mu babu shan wuya. Mubarak M Sani TRK, ku garzaya, dukkan matsaloli na ku to ku tambaya. Da
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. Masu kallon mu, kamar kowane lokaci kuna tare da mu akan wannan tasha ta Mubarak M Sani TRK, wanda take zo muku akan akwatunan wayoyinku. Akwai fejikan mu na sada zumunta: Facebook, YouTube, Instagram, Twitter, har ma da WhatsApp, da kuma kiran lambobin waya kai tsaye domin ga magana da Malam Mubarak. Malam Mubarak, barka da shigowa wannan zaure.
Barka da zuwa.
To ai ya yau dai a kamar bidiyoyinmu na baya za mu ɗora ne akan tambayoyin bawan Allah nan na Muhammad Kabir da ke nan Kano, yake tambaya akan lokutan da aka haifa jarirai tun daga asubahi zuwa lokacin hudowar rana da lokacin hantsi da lokacin azahar. Kuma a bidiyon mu da ya gabata mun yi tambaya ne ga jaririn da aka haife shi lokaci na azahar kafin rana ta faɗi, wato lokacin magariba, wanda muka alƙawarta wa masu kallon mu cewa a wannan bidiyo za mu ɗora. Malam, bismillah.
Na'am. To da farko dai muna ƙara ma Malam Kabiru godiya, muna ma Malam Muhammad Kabiru godiya game da irin wannan tambayoyi masu muhimmanci da ya ɗauko, wanda mu ma a tunaninmu ba mai zaton za a zo da su ba.
Muhammad Kabir.
Saboda mu ma Allah bai taɓa ba mu ikon mun fito ma mutane da wannan ilimai ba. Kuma a duk ayyukan da muke, mahimmancin wannan tambaya nasa, bayanan wannan tambaya nasa, idan bai zo mataki na biyu ba a cikin ayyukanmu, zai iya zuwa mataki na uku saboda kyansa. To alhamdulillahi, kaga sakamakon tambayoyin da yaka zo da su, kaga an nemo amsoshinsa. Kuma Allah ya nufa mun fito da karatun a fili, wanda da yawan mutane ba su san da irin wannan ba, kuma su ma za su je su bibiya lokutan da aka haife su, sa'an da aka haife su, su san ya ƙaddaransu take, su san kuma ya za su gina rayuwarsu a kai da na 'ya'yansu da na zuriyarsu. To wanda aka haifa shi wato lokacin sallar la'asar kenan, a farkon la'asar takan fara daga ƙarfe 3 ne da mintuna ko?
Na'am, baya wuce haka ɗin, 3 da mintuna 13, 15 zuwa da 20.
Yawwa, to kaga daga nan har zuwa
sanda rana za ta faɗi.
Yawwa, har zuwa sanda rana za ta faɗi.
Almuru kenan.
Yawwa, to kaga wanda aka haifa a wannan lokacin, to lallai zai zamo mutum mai dafa'i.
Na'am.
Irinsu ne kada su yake wahala. Kaga an yi, an yi, an yi jifa, duk abin da za a yi na ƙulumboto da sharri sai sun tsallake.
Da hassada.
Wani kaga ba wai ma dafa'in kirki yake ba.
Abin ne tattare da shi.
Kawai abun ne haka Allah ya tsaro.
Na'am.
Zai samu wannan, Allah zai, a haka Allah ya tsaro rayuwarsa. To kuma mutum ne wanda yake zamo mai daraja a cikin 'yan uwansa da abokansa da 'yan uwansa. Duk yanda ya shiga sai kaga ya zama ya samu daraja a wajen. Duk yanda ya shiga, ko kana da mutane, sai ya zo ya fi ka mutane a wajen. To kaga wannan ai dole dama a dinga jifansa.
Gaskiya ne.
Idan aramma ne, duk tsangayin da ya je sai kaga ya ja zuga. To kaga arammomi za su sa ido, in malami ne haka, in mawaƙi ne haka, in basarake ne haka, in mai mulki ne, sai ka ga zugansa daban take, a yi a yi a kada shi. Muna da kwatankwacin irin wa'innan 'yan siyasan a nan. Muna da kwatangwaci, ba sai mun faɗi suna ba. Akwai wanda za ka ga duk in ban da yanayin irin wa'innan misalan ba da ƙaddara ke zuwa da shi, babu yanda za a ce ba a kai shi ƙasa ba, amma kuma an kai shi ƙasa, an ya ƙi tafiya ƙasa.
To irin wannan ne. Kuma wani idan ka je ka zauna da shi, wani ma ba dafa'in kirki yake ba. To idan kuma Allah ya sa mutum na dafa'i, to ina mai tabbatar maka, to sai dai kawai mene ake cewa, nan gani nan hange ne ko mene ne?
Nan gani nan bari.
Yawwa.
Wato murucin kan dutse sai da ya shirya ya fito.
Kawai. Yawwa, to shine magana. To sannan kuma mutum zai zamo fitaccen mutum.
Maɗaukaki.
Maɗaukaki. Idan siyasa yake zai zama fitacce, zai zama uban gidan wasu.
Ai kamar yadda ka faɗa, ɗaukaka ke sa a bibiyi mutum.
Yawwa, to zai zama uban gidan mutane. In malami ne
Da yawa za su amfani rayuwarsa.
Yawwa, to haka yake. Kawai dai fitacce wanda yake zama a dinga jingina da shi, ana sa ana
Ya zama wani bango kenan.
Yawwa, ya zama bango kawai. To shi haka yake, kuma zai yi fama da maƙiya.
Masha Allah. Ai dole.
Eh, wannan yake sa ke tara maƙiya, yana fin kowa maƙiya shi kuma.
To.
Amma kuma ba a kai shi ƙasa.
Sai ta Allah ta yi.
Eh, to ka ji shi duk wanda aka haifa a wannan lokaci.
Na'am.
Na farkon la'asar da zuwa kuma ƙarshen la'asar.
Masha Allah.
Insha Allah wanda rayuwarsa ke kasancewa.
Na'am.
Eh.
To, tambaya ta gaba, kamar yadda na faɗa, lokutan suna jere da juna, sai wanda aka haife shi a lokaci na magariba.
Na'am.
Domin shi lokaci na magariba yana da ƙaranci kuma yana da kusanci da lokaci na isha. Za mu iya ƙaddara lokacin da gari yayi garji ko kuma lokacin da hatsi ya bayyana, sannan da sama rana tayi wannan kewayen mai ja ko malam? Lokacin rana ta faɗi an kira magariba har zuwa lokacin da isha za ta bayyana.
Na'am.
Shi kuma ya zai kasance?
To, shi ma dai alhamdulillah dukka za ka ga bisharan wannan kamar ta fi na wannan. In aka yi bisharan sa'an wannan sai ka ga Yawwa.
Na gaba ya fi na baya.
Yawwa, sai ka ga wani ka ga sun yi kamanceceniya, wasu kuma ka ga sun fita daban.
Na'am.
To shi duk wanda aka haife shi irin wannan lokaci na farkon sa'an magariba zuwa ƙarshenta, to shi kuma zai zamo ne mai saurin fushi.
Na'am. Ikon Allah.
Eh, yana da saurin fushi da kuma saurin sauka.
Na'am.
Sannan kuma irinsu ne masu suke tara ƙazamin dukiya.
Na'am.
Eh, irin wanda za ka ga dukiyansu ba a ga ba wanda zai ce Yawwa, in ma mace ko namiji.
Mai yalwar dukiya.
Akwai wata bawan Allah, Allah saka mata da alheri.
Amin.
Kyautan Madina, ko bara na ji an ce ta yi kyautan Madina ya kai kujera 100 ta ba da. Kuma kowane kujera lokacin da a miliyan tara tara ta biya, ina ga kaman bara ne.
Na'am.
Eh, lokacin ne da aka je international ne.
Da tsada.
Eh, miliyan tara tara ta biya a lokacin, in ma bara ne ko wancan baran ne. To kaga irinsu ne. Ma akwai wanda za ka ga yanzu kaga kamar wannan da ta kai haka, ta biya ma mutum 100 miliyan tara tara. Banda wasu. To yanzu wannan akwai wanda zai iya ce mata, zai iya gaya maka iyakan dukiyanta?
Ina.
To irinsu ne suna nan. Akwai matan da na sani mace ce tana da jirage.
Irin private ɗin nan.
Eh, private jirage. To kaga duk akwai manyan attajirai mata da maza.
Na'am. Na'am.
To su kuma irin wa'innan kenan. Amma kuma za ka same su mutane ne masu saurin fushi. Eh, amma kuma suna da saurin sauka.
To inda Allah ya taimaka kenan.
Yawwa.
Ba sa da riƙo kenan.
Yawwa, ba su da riƙo.
Amma suna da fushi.
Eh, suna da fushi. Su kuma haka ƙaddarar rayuwarsu take zuwa.
Na'am. Suna tara dukiya.
Insha Yawwa.
To malam, lokaci yana hararen mu.
Na'am.
Akwai bayanai da dama wanda sai dai a tara a bidiyoyi na gaba domin samun ƙarshen wannan bidiyo da aka ɗauko muku na lokutan da aka haifi jarirai. Mun yi kashi ɗaya, mun yi kashi biyu, sai a saurare mu a kashi na uku nan ba da jimawa ba. Kamar ko da yaushe mun saba kawo muku, kuma muna godiya da masu bibiyar wa'annan shafuka namu da masu yi mana liking da subscribing har ma da sharing, da fatan Allah ya bar zumunci. Muna ƙara sanar da ku cewa ga dukkan wanda yake buƙatar zobe na burji na ɗaukaka da buɗi a rayuwa, Za ku iya tuntuɓar malam domin samun ko kuma jin bayanin wanda ya dace da rayuwarku. Akwai sauran al'amura kamar fassarar tafin hannu ko mafarki. Ina matasa ko kuma masu shi ɗin, ma'ana aure, ko wanda yake so yayi aure, ko wanda yake so yayi ƙarin aure, ko kuma wanda yake da wata hidima a gaban shi wanda al'amura sun cakuɗe mashi. Ya ƙoƙari ya tambayi ko kuma ya tuntuɓi malam. Allah ya yarda malam zai gaya mashi mafita ko kuma hanyar da ya kamata a bi, ko kuma a yi mashi aikin da Allah zai warware mashi wannan matsala tashi ta kuɗi da zai hidima tattare da ita. Muna fatan Ubangiji ya saka malam da alkhairi, Allah kuma ya kai ladan ga magabata. Malam, sai a sallama da masu kallo.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Mubarak Sani TRK namu masanin.